Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyon. A yau za mu kawo muku wani site ne yadda za ka samu kuɗi a online. Shi wannan site ɗin za mu kawo muku shi, za mu bar muku link ɗin site ɗin a description ko a comment na farko da kana danna zai kai ka cikin wannan site ɗin. Yanzu bari mu nuna muku yadda za ka rijista da wannan site ɗin. Nan in ka zo ka duba sama nan, za ka kalla inda aka rubuta register, sai mu danna register. Zai buɗe mana, yana loading. Ya buɗe mana kamar haka. So bari mu shiga register. Yawwa, yanzu ya kawo mu inda za mu yi register. Nan na farkon nan, nan referral name, referral username, wanda ya bar maka, wanda ya gayyato ka ciki, wanda ka biyo ta ƙarƙashinsa ka yi register. Za mu bar muku referral name ɗin a description shi ma. In kuka zo nan za ku rubuta referral name. Misali, bari mu yi muku misali. Misali a ce referral name ɗinmu mu sa Abdullahi, Abdullahi, mu sa Abdullahi referral name ɗinmu, sai ka jawo sama. Ga nan an ce ka sa full name ɗinka, sai Abdullahi Abubakar full name ɗinmu. Nan an ce ka sa username ɗinka. To username ɗinka, username ɗinmu misali mu sa Yahaya Isa. Misali wannan shine username ɗinmu. Sai nan sai ka sa email ɗinka. Wannan shine email ɗinmu. Nan sai ka sa number wayarka. Nan sai ka selecting gender. In mace ne sai ki sa female, namiji ne sai ka zaɓi male, sai ka jawo ƙasa. A nan za ka sa bayanan bankinka. Da yadda da ka tashi withdrawal ɗin kuɗinka kai tsaye zai tafi zuwa account ɗinka. Nan an ce bank name, sai ka sa sunan bankinka. Misali in ce sunan bankina Access Bank. Nan sai ka zaɓi, nan sai ka sa sunan account ɗinka. Misali ce sunan account ɗina Abdullahi Abubakar. Nan kuma za ka sa account number ka. In ka sa account number ka sai ka jawo. In ka sa account number ka za ka jawo shi ƙasa. Nan sai ka sa password. Na farko nan ƙasa sai ka yi confirming password. In ka yi confirming password za ka danna create account. In ka danna create account, to mu yanzu already muna da account, bari mu nuna muku yadda za ka yi activate ɗin account ɗinka kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Mu zo mu shiga login. Bari mu cikin account ɗin muke yadda za ka nuna muku yadda za ka yi activate account ɗinka. Sa password ɗinmu. Sai mu danna login. Mun sa username da password ɗinmu, sai mu danna login. Yawwa, already yanzu ga cikin account ɗinmu ya nuna mana. Ya ce mana "Activate your account, time pay up 1,600. Congratulations, successful registration." Sai ka jawo ƙasa. Shi yanda ake activate ɗin account ɗin nan, ana biyan wani commission ne. Yadda za ka yi activate ɗin account ɗinka, za ka biya commission 1,600. Za ka iya, in za ka biya online ne, ga payment online, za ka danna nan ka biya online. In kuma za ka biya through transfer ne, a turo ma code ɗinka. Ga number su a nan wajen, za ka yi contacting number su. Za ka yi contacting number su a WhatsApp. Za su turo ma, sai ka tura musu kuɗin su. In ka tura musu za su turo ma code ɗin. Idan suka turo ma code, za ka zo nan inda aka rubuta copying code ɗin nan. Nan za su turo ma code ɗin, sai ka sa code ɗin da suka turo ma. Sai ka danna Active account, account ɗinka zai activated. Da Allah muna roƙon ku, ga wanda bai mana subscribe ba, ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a dinga sanar da shi. Yanzu bari mu nuna muku account ɗinmu wanda muka yi activated, ku ga yadda yake. Shi wannan site ɗin ana samun kuɗi ne da shi ta hanyar, bari mu nuna muku, bari mu shiga cikin site ɗin mu nuna muku yadda za ka yi aiki a biya ka. Shi wannan site ɗin ga yadda cikinsa yake. Duk lokacin da ka yi login a cikin shi wannan site ɗin, kana da ₦50. Sannan ga referral, bari mu nuna muku. Ga nan referral, za ku yi copy ɗin wannan link ɗin. In kuka yi copy wannan link ɗin, za ka tura, ka ɗauka ka tura abokananka. Duk wanda ka gayyato shi ya yi rijista ta ƙarƙashinka, za a baka ₦1,000. Sai ka dawo ƙasa. Ga referral, ga nan my articles. Shi kuma my articles ɗin nan inda za ka dinga yin posting ne. In ka shiga, misali ace mu shiga, ga yadda yake. My articles, in ka shiga za ka danna publish ɗin nan. In ka danna publish ɗin nan, zai nuna maka inda za ka yi ka sa rubutu, ka yi posting. Duk posting in ka yi kana da ₦10 kowane posting in ka yi. Sannan ga akwai sharing sponsor post. Duk sharing sponsor post ɗin suka baka ₦100 kowanne. Ga profile ɗinka, in za ka zo ka gyara, za ka zo ka gyara bayanan ka. My profile, duk abin da kake so za ka gyara. Sannan ga in za ka gyara account ɗinka, ga nan withdraw kuma wajen cire kuɗi. To yanzu bari mu nuna muku, kuma za ka dinga karanta labarai. Shine kowane labari in ka karanta, in ka yi comment kana da ₦10. Za ka zo ka danna wannan alamar three dot ɗin, ka danna shi kamar haka, sai ka danna wannan forum ɗin in ka shiga. To anan za ka zaɓi inda kake so ka karanta. Akwai entertainment, akwai policies, akwai sport, akwai world, ga general. Kowanne, ni yanzu bari in shiga general. Misali, na shiga general, sai ka jawo. Misali, bari mu shiga wannan labarin, sai mu buɗe shi. Sai mu jawo ƙasa. Sai mu jawo ƙasa, zai bamu inda za mu yi comment. Yawwa, sai mu zo nan sai muyi comment. Misali, bari na rubuta. Misali, bari na rubuta "Good afternoon." Sai mu shiga comment. Sorry, bari mu gyara. Kun ga yanzu mun yi comment, ga comment ɗina nan da na yi, sai in dawo baya. Na dawo baya. Nan kowane labari zan shiga, sai in dawo baya. Duk wanda na shiga nan na buɗe zan yi comment. Bari mu dawo baya mu ga nawa suka bamu. Kun ga yanzu sun bani ₦5 a nan. Da kuɗina 910, yanzu ya zama ₦905. Shi wannan site ɗin yadda ake samun kuɗi a wuni, a rana ɗaya za ka iya samun 3,000 ma in har ka dage a wannan site ɗin. Saboda haka mun gode.